أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke kawo muku magana akan sanin Ahlul Baita alaihimussalam a cikin Shi'a da Sunna. Kamar kullum, yau ma babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad. Akaramakallah, barka da zuwa wannan fili namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To masu kallon mu, muna ƙara jajanta muku da dukkan musulmi gabaki ɗaya abinda ya same mu na shahada Imam Ali alaihi salam a cikin dararen da suka gabata. Muna jajantawa sosai. A yanzu kafin ci gaban shi wannan shiri namu, insha Allah za ku dan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa, da fatan kun sha ruwa lafiya, da fatan kuma ba za ku manta da mu a cikin addu'o'inku ba, musamman dangane da shi wannan gidan TV mai albarka. To akramakallah, abin da ya gabata wancan sati din kun yi mana magana akan khasa'is, yani abubuwan da suka keɓanci Siratul Mustaqim. To kun fara mana bayani kuma lokaci ya mana halinsa, da yake wancan satin ba mu samu mun yi abubuwa da yawa ba saboda munasaba da ta kasance ta wancan sati din. To ina fatan za ku ci gaba da inda kuka tsaya a shi wancan sati din har zuwa kuma mu zo da sabbin tambayoyin da za mu zo da su yau insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب ورحمة الله تعالى وبركاته. Mala Anas, kamar yadda kai magana satin da ya gabata, saboda munasaba da ta kama lokacin ya yi mana halin shi. To har yanzu kamar yadda muka yi magana ko kuma masu kallon suke bibiye da mu, muna cikin bahasi na wato wannan magana ɗin ta Siratul Mustaqim, wanda kusan shine asasin wannan bahasi namu, wanda ya ɗoru kan wato gano ma'arifa ta farko da ake fara samu, yadda Amirul Mu'minin ya ɗora mu akan shi na cewa kusan haƙƙi sannan sai kusan ma'abota haƙƙi. Wato muna da buƙatar mu san su wane ne haƙƙin Ahlul Baiti kafin mu san su Ahlul Baiti ɗin. Shi sanin wannan haƙƙin shine zai sanya mutane faɗawa cikin ɗirkaniya kamar irin wadda ake ciki yanzu. Da yawan mutane suna iddi'a'in suna son Ahlul Baiti ko suna son iyalan ma'aiki ko suna tare da su ma, amma a lokaci guda kuma sun gwama wasu soyayya ta wasu da kuma ta iyalan ma'aiki. Wanda cikin wannan hali da ake ciki din kuma ta haka din ake biyowa ta wani gefe, wato su mutane a iya shigo musu da wani abu wanda shi kuma yarda da wannan abun gaba ɗaya kamar kai ka ce sun yi salbin wannan muhibba ɗin da kuma wilaya ta Ahlul Baiti da take zama wajibi ne ga kowane mumini ma dama ya yi imani da risala ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda su iyalan ma'aiki, kamar yadda muka karanta a baya da abin nan, son su wajibi ne. To kafin ka shiga ka san su wane ne su, kana buƙatar ka san haƙƙi nasu. Wanda kuma shi ne ɗin muka kawo daga cikin haƙoƙansu, akwai buƙatar mu gano wannan Siratul Mustaqim. Cikin Fatiha kullum da muke karanta muna roƙon Allah ya shirye da mu, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Su wane ne waɗannan? Tsawon sati kusan nawa muna bayani kan wannan aya ɗin ta ihdinas siratal mustaqim, wannan saboda gayan muhimmancin ta.
Iya fahimta ta da gano ta da kuma shi Siratul Mustaqim ɗin kamar yadda muka faɗe shi da rabe-raben shi da ita hidaya ɗin zai taimaka ma mutane wurin gano haƙƙi ko sanin haƙƙi na su zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. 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 Na'am.
Na'am, Malam Anas.
To, shi dangane da kenan yanzu abin da za mu wadatu kenan akan abin da satin da ya gabata na shi khasa'is ɗin kenan, ko kuma
Eh, ban san ko ba za mu iya rasa ɗorawa bisa shi khasa'is ɗin kamar yadda muke cikin wannan tafsiri wanda muke ta magana kan shi, duk da yake ba wai shi kaɗai ne abun dogara mu ba.
yawa. Mm.
Wannan tafsiri na Al-Lubab a cikin tafsiri ne na Suratul Fatiha, jildi na farko na Suratul Fatiha na Allama Haidari.
Mhm. Na'am. To. To.
Wanda shi kamar yadda muka yi magana a satin da ya gabata, akwai wannan abubuwan da suka ɗoru ko suka keɓanci su wannan khasa'is ko kuma suka keɓanci shi su wannan Siratul Mustaqim ɗin da muka yi magana.
Mm. Na'am. Eh. Na'am.
Amma duk da yake ina ganin shi kanshi lokacin yana ɗan riskan mu sosai.
Mhm.
A cikin abin nan ɗin nan guda uku wanda ya kawo ko kuma muka kawo a wancan, mun yi magana na cewa shi Siratul Mustaqim ɗin nan baya haɗuwa da shirka da zalunci a wancan satin da ya wuce.
Na'am. Mm. Ko da a taƙaice ne. Na'am. Mm, na'am. Wancan sati. Na'am. Yayi.
Daga cikin wato khasa'is na Siratul Mustaqim, shi Siratul Mustaqim la yajtami'u ma'a shirki wa dhulm aslan.
Mm, na'am. Mhm. Eh.
Mun yi wannan magana wanda muka kawo ruwayoyi da kuma tafsirai da ayoyin Alkur'ani wanda suke, tunda Alkur'ani yana fassara wani ɓangaren shi.
Mhm. Mhm.
Akwai kuma fifiko na su ma'abota wannan Siratul Mustaqim din wanda sun taka wani mataki, maratib na ilimi da ma'arifa.
Mm. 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 Yauwa, ƙwarai kuwa.
Mun kawo wannan su waɗannan ɗaya daga cikin khasa'is na Siratul Mustaqim.
Mhm. Mhm.
Sannan kuma muka ce shi khasa'is ɗaya khasa'is na uku na cikin Siratul Mustaqim, Malam Anas, akwai cewa shi Siratul Mustaqim ƙwara ɗaya ne, amma sabil muta'addid ne.
Mm, na'am. Mm. Mm. Yauwa. Na'am, kun faɗa.
Yawa, sabil muta'addid ne.
Na'am. Na'am.
To ita hanya tana da abin nan, me zan ce, rabe-rabe rabe-rabe kala-kala, amma shi Siratul Mustaqim ƙwara ɗaya ne, kuma ba inda ya zo inda Allah ya kawo shi da matsayin jam'i, duk inda za a kawo shi da matsayin abu guda ne.
Tana da na'am. Mm. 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 Ƙwaya ɗaya ne. Jam'i na. Mm. Na'am.
To ina jin kila a nan za mu iya iktifa'i da wani abu daga cikin wani.
To, na'am. To shikenan. To yanzu abu na gaba shine su wane ne aka yi musu ni'ima a cikin ita wannan sura mai albarka da aka ce siratal ladina an'amta alaihim?
Na'am. Na'am.
Sannan kuma su wane ne aka yi fushi da su wanda aka ce gairul maghdubi, sannan batattu da aka ce wala dhallin? To su wane ne? Duk me wace ishara ita wannan sura take so ta yi mana, wanda muke neman tsari Allah ta'ala kada ya kai mu wancan hanya ɗin?
Na'am. Haka. Na'am, shi kila daga cikin wannan bayani ɗin da za mu yi na wato su wane ne wato alladina an'amta alaihim ɗin, su wane ne wanda aka yi ma waɗannan wannan ita ni'ima ɗin wanda kowane lokaci muke karanta.
Mm. Mhm. Mm.
Sannan kuma magdub da dalin ɗin nan, duk da yake dalin kila farkon shirin mu mun ɗan yi bayani kansu a can baya.
Mm. Mhm.
Amma Malam Anas, kafin wannan bayani din, kamar da shi ma'abocin wannan tafsiri din yake kawo ce qabla zalika la ba'as bil isharati ila asl qur'ani, na cewa wa huwa anna min ahammu mumayyizat hadha alkitab al-ilahi, wato qur'ani,
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
annahu yuhawilu bayan al-mafhum min khilal al-isharati ila masadiqihi liyakunu aksar wuduhan.
Mm. Mm.
Wato shi Alqur'ani kowane lokaci yakan idan yayi bayani can, yakan koma wani gefe sai ya wani bayani wanda saboda Allah subhanahu wata'ala kada kila mutane su kasance su ce ko wani abu ya dunkule musu ko wani abu.
Mm. Na'am. Mm. Ma'ana a faɗe shi a wani wurin, kuma an je wani wurin a sake bayyana shi.
Yawa, a sake bayyana shi ko kuma ya iya buɗe shi domin abin ya zama mutane wazi kuma mafi sauƙi.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ce za mu yi kamar daga cikin wannan, ya ce ba za mu rasa kawo wata aya ta Alƙur'ani wadda kila za mu iya fahimtar wani abu daga cikin irin wannan ba.
Mm. Na'am.
Daga cikin Alƙur'ani, a cikin sura ta Baƙara, aya ta 177, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir.
Mm. Na'am. Mhm. Mhm.
Birra yake so ya magana nan, sai yake nuna wa mutane cewa shi birra ɗin nan ba wai yana iktifa'i da mi ba ne.
Mhm. Mm. Mm.
Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib,
Mm.
ba fuskanta ba ne
Mm. Ita kyautatawa ko bir da ake magana a kanta.
ko ita kyautatawa yawa, ba wai ana nufin fuskantar gabas ba ne ko yamma ko arewa ko kudu ko wani abu makamancin haka.
Mm. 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 Mhm.
A'a, da Allah ya kawo birr ɗin nan, birr ɗin nan da Allah ya kawo, ya ce ba wai abin da ake yi, sai ya ce a walakin birra man amana billahi.
Mm. Mhm.
Kaga nan yan Allah ta'ala shi da kanshi yake ta'abiri ko yake ta'arifi ko yake bayani na albir.
Mm. Mm.
Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa aqamis salata wa ataz zakat wal mufuna bi ahadihim idha ahaduhum idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun.
Mhm. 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 Wa aqamu salata. Mm. Mm. Idza ahadu. Mm. Mm. Muhtadi.
Anan sai Allah ta'ala ya bayyana mi fa innahu arrafa al birra bi bayani min man humul abrar.
Mm. Mhm. Mhm.
Man humul abrar.
Mhm.
Allah ta'ala sai ya zo ya bayanin su wane ne abrar ɗin nan.
Mhm. Ya zai yi bayani menene kyautatawa, ita kanta kyautatawa, amma sai ya yi bayaninta da masu kyautatawa.
Ahsantum, masu kyautatawa.
Mm. Mm.
Alƙur'ani kenan.
Mm. Ko mu ce biyayya.
Biyayya
Ba ko kyautatawa ko biyayya misali.
ko biyayya.
Na'am.
Su wane ne masu biyayya? Ce ba biyayya ba ita bace tawajjuhi zuwa ga ina wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib.
Mm.
Yace a walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir.
Mhm.
Daga cikin abin da ake cewa kyautatawa ko masu kyautatawa ko ita kyautatawa shine mi imani da Allah ko da ranar lahira da mala'iku da littattafai da annabawa, kuma wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai magana abrar din Allah subhanahu wa ta'ala kenan.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To shine yake cewa wal alla hadhihi hiya an-nuqtatun fi hadhihi al-aya haythu arrafat as-sirat al-mustaqim min khilal bayan al-masadiq al-kharijiyya lidhalika fa dhakarat sifatuhum al-ijabiyya.
Mm. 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 Mm.
Wato sai ta yi magana kan sifofin wa sirat al-mustaqim nan, a sifa ta ijabi da kuma sifa wadda take salbi.
Mm. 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 Mm.
Tunda duk inda ijabi ya zo dole salbiya za ta zo.
Mm. Na'am.
Sifa ɗin nan ta wannan siratul mustaqim din masadiq na khariji da aka yi magana, wannan islahi ne na mantiki da falsafa.
Mm. Mm. Na'am.
Yawa
Ma'ana abin da ake gani yake tabbata a waje ake gani shi.
yawa yake tabbatacce, abu ne wanda yake tabbatacce a ina? A waje.
Mm.
Sai yake cewa mi to shi an ambaci wannan sifa din ta ijabiya da mi min khilal qawlihi ta'ala siratal ladina an'amta alaihim.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shi zai zama mi sifa, mi sifa ijabiya,
Mhm. Mm.
siratal ladina an'amta alaihim.
Mhm.
Amma da ya tashi magana sifa kuma salbiya, kuma
Mhm.
sifa salbiya, sai Allah ta'ala yake cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mm. Mm.
Sifa sai ijabiya ta zo
Mm. Salbiya.
salbiya.
Mm.
Ijabiya, sifa ijabiya ita ce mai siratal ladina an'amta alaihim.
Mm.
Amma sifa salbiya kuma ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mm.
Mu kullum muna neman mi wacan sifa al-ijabiyya, siratal ladina an'amta alaihim.
Mm. Na'am. Mhm.
A lokacin da muke neman wannan sifa Malam Anas ijabiya, to kuma muna tabbatar ma Allah ko kuma muna roƙon Allah fa ya kore mu daga waccan sifa din wacce take salbiya ce,
Mm. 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 Wadda take ba abin so ba, mara kyau.
ba abin so ba, mara kyau, mummuna.
Mm. Mm.
Muna roƙon Allah ta'ala ya nisanta mu daga wannan sifa din.
Mhm.
Bancin mun ce siratal ladina an'amta alaihim, sai kuma mu ce mi?
Mm. Maka.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mm.
To amma kamar sai mu dawo kan tambayar ku ta su wane ne waɗanda Allah ya ma wannan ni'ima din.
Mm. Na'am.
Waɗanda Allah ya ma wannan ni'ima din, ya ce faqad bayyana ta'ala
Mm.
ba'd masadiqi fi qawli wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin.
Mhm. Mm. Salihin. Mm.
Waɗannan su ne waɗanda Allah ya ma ni'ima.
Mm.
Wa kadhalika ma warada fi qawlihi ta'ala ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati adama wa mimman hamalna ma'a nuhin wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'il wa mimman hadaina wajtabaina.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Idza tutla alaihim.
Suratul Maryam.
Na'am.
Ko ba ka ba?
Mm.
Za mu zo.
Ko abin nan. Na'am. Mhm. Eh.
Sai ce wa amma almustawan nususur ruwa, wannan akan mi mustawa ta mi ta alqur'ani.
Mm. Mm. Mm.
An amallahu, waɗanda Allah ta'ala ya ma ni'ima su wane ne?
Mm.
Ya ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa shuhada.
Mhm. Mhm. Na'am. Wato wanda ya wa Allah ta'ala da manzansa biyayya kenan.
Yawa, to yana tare, amma wannan za mu zo bayanin wannan ayi.
Yana, yana tare da waɗanda aka yi wa ni'ima, ba wai shi ne wanda aka yi wa ni'ima ba, amma yana tare da su.
Waɗanda aka yi ma ni'ima. Ba yawa, ba shi ba ne, yana tare da su, yana tare da su.
To. Mm.
Mu riƙe wannan ko?
Eh, na'am.
Yawa, sai ya ce wa kadhalika ma warada fi qawlihi ta'ala ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan wanda aka yi ma ni'ima, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, daga cikin annabawa kuma da zuriya Adama,
Mm. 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 Mhm. Mhm.
wa mimman hamalna ma'a Nuhin, kaga daga nan dai minan nabiyina da kuma mi zuriya Adama.
Mm. Mhm. Da zuriyar Annabi Adam. Mm.
Mu riƙe wannan, za mu zo kan bayani wannan.
Mhm. Na'am.
Wannan a mustawa ta mi, Mala Anas?
Mm.
A mustawa Qur'ani.
Mhm.
A mustawa Qur'ani.
Mm.
To amma a mustawa ta nusus ruwa'i, wato ruwaya hadisi kenan ko wani abu haka, ya ce hadisi ko ruwaya ta zo mana da cewa ta bayyana masadiq na waɗanda aka yi ma ni'ima.
Mhm. Mm. Mm.
Ko falmun'imu alaihim hum ha'ula'i at-tawa'if al-arba'a.
Mm. Mhm.
Gashi waɗanda aka yi ma ni'ima, waɗannan tawa'if ɗin, ko wannan gungu ɗin, ko wannan al'ummai, ko wannan jerin guda huɗu.
Mm. Mhm. Mhm.
Wane ne na farko? Annabiyyin, Mala Anas.
Mhm. Mhm.
Kaga mun koma bukatun ayan ko?
Na'am. Mm.
Annabiyyin.
Mm.
Sai kuma mi?
Wato da aka ce an amta alaihim, to wannan waɗanda aka yi wa ni'ima ɗin su ne na farko annabawa.
An amta alaihim, sai aka ce min yawa annabiyun, ash-shuhada'u, as-siddiqun, as-salihun.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Waɗannan guda huɗu.
Waɗannan guda huɗu.
Mm.
Waɗannan guda huɗu.
Mm.
Sai ce amma annabawa wahum ashabul wahayi.
Mm.
Wannan wani abu ne wanda yake badihi, abu ne wanda baka da buƙatar iya a bayyane yake.
Na'am. A bayyane yake, a ce in an ce annabi kowa ya san me ma'ana annabi.
Yawa, annabawa da manzanni duk wani abu ne wanda suke bayyane, mun riga mun san su, su ne ma'abota wahayi, Malam Anas.
Mm. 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 Mm.
Amma a shuhada
Mm.
yake cewa wal muradu bihim shuhada'ul a'mal fi ma yutlaqu min al-lafz ash-shahid fi al-Qur'an duna al-mustashhidin fi ma'arakatil qital.
Mhm. Mm. Mhm.
Wannan shuhada din da ake magana ba shahidai ba ne na ina, na fagen fama.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wannan shahidan da ake magana shahidai ne na mi?
Mm.
Ba na fagen fama ba. A labzi na shahidi a alƙur'ani, labzin shahidi a cikin alƙur'ani, dunal mustashhidin fi ma'arakatil qital, ba waɗanda ba shahidan da suka yi shahada a fagen fama ba.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ma aha.
Yake cewa haƙiƙa wannan shahadar tahtamilu haqa'iqu a'malin nas fi dunya min sa'adatin aw shiqa wa radda qabul wa inqiyad wa tamarrada wa ada'i dhalika fil akhirah yawma yastashhadu Allahu min kulli shay'in hatta min a'da'il insan.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wannan shahada ita ce ake magana.
Mhm. Wanda ake cewa wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Ranar ahsantum, wannan ita ce shahada da ake magana a wannan ayi, ba da shaida.
Mm. Mhm. Mm. Ba da shaida. Mhm.
Wato a nan shuhada ba shahidi da ya yi shahada a yaƙi ba, ana nufin wanda zai ba da shaida.
Ba shi ahsantum a yaƙi ba. Yauwa, ba shahidi ne a filin ma'araka ba ko fagen fama, ba shi Allah ta'ala yake nufi ba.
Mm. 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 Mm.
Daga cikin wannan shahidan, daga cikin ma akwai wato ranar da za a ba da shaida,
Mm.
Allah ta'ala zai an shaida min kulli shay'in.
Mm. Mm.
Allah zai an shaida daga komi ranar da a fil akhirati yawma yastashhadu Allahu min kulli shay'in.
Mhm.
Ranar da Allah zai an shaida ko daga komi, hatta min a'dha'il insan, hatta gaɓoɓin ɗan adam Allah subhanahu wata'ala zai tambaye su shaida.
Mm. Daga kowane. Mm. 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 Na'am.
Ina ka je, mi ka yi,
Mm.
mi ka aikata na kirki, mi ka aikata na alkhairi, na sharri, wane ne, mi kai, wa aka zalunta, wa aka kaza, wa aka kaza.
Mm. Na'am. Mm.
Allah ta'ala zai ansa.
Mhm.
Wato ba ya keɓanci ansa shaida daga baki ba ne, hatta abubuwan da ɗan adam baya tunani to su ma za su ba da shaida, saboda ran nan ba magana ƙarya.
Mm. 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 Na'am.
Wa min al-ma'lum anna hadhihi al-karama laysat tanaluha jami'ul umma.
Mm.
To wannan karama din,
Mm.
to abin da yake a zahiri ne cewa ba kowace al'umma ba ce za ta samu wannan
Mm. Ita shi wannan matsayin na ba da shaida.
shi wannan matsayin. Iz laysat illa karamatul khasa lil awliya at-tahirina minhum.
Mm.
Kaga wannan kenan sai yake magana as-siddiqun.
Mhm.
To as-siddiq da ake magana nan sai yake cewa mi fa-siddiq alladhi la yukdhabu asalan wa huwa alladhi la yaf'alu illa ma yarahu haqqan.
Mm.
Siddiqi da ake magana nan shine wanda baya ƙarya, sannan ba zai wani aiki ba illa ma yarahu haqqan, sai ba zai aikata wani abu ba sai abin da ya gani gaskiya ne, wato sai abin da yake na gaskiya, ba zai aikata abin da yake ba gaskiya ba,
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
kuma ba zai bi sa ran shi ba.
Mm.
Wala yaqulu illa ma yura annahu haqqun, ba abin da zai faɗi sai abin da yana da yaƙinin cewa wannan gaskiya ne.
Mm. Mm. Na'am.
Sai yake cewa wala yara shay'an illa ma huwa haqqun, kuma ba abin da yake gani sai abin da yake gaskiya ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wannan shine wannan siddiƙin.
Mhm.
Fa huwa yushahidu haqa'iqil ashiya wa yaqulu al-haqqa wa yaf'alu al-haqqa.
Mm. Mm.
Shi yana ganin haƙiƙar abubuwa ko haƙiƙar al'amari.
Mm. Mm.
Saboda haka duk abin da zai magana zai faɗi, zai magana da haƙƙi da gaskiya, kuma duk abin da zai aikata zai aikata mi da gaskiya.
Mm. Da gaskiya. Mm. Mhm. Shi wannan shi ne siddiƙi.
Wannan shine siddiƙin da ake magana.
Mhm.
Su ne waɗanda Allah ya ma ni'ima.
Mm.
Su ko salihai
Mm.
wani abu ne wanda Allah ta'ala yake magana, wahum ahlul liyaqat bin na'amillahi al-khassa, ko bi ma'ana annahu laysa al-muradu huwa as-silah li mutlaq ar-rahmah al-amma al-ilahiyya al-wasi'a li kulli shay'in, wala khasa bil mu'minina ala ma yufiduhu ma qawlihi ta'ala wa rahmati wasi'at kulli shay'in.
Mm. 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 Mhm.
Wato ba ana akwai rahama Allah wadda ta shafi kowa, kowa yana cikin ta.
Mhm. Mm.
Ar-Rahman Ar-Rahim ɗin nan da ake magana, shi rahama shi, akwai rahama shi wadda ta shafi kowa a nan duniya, akwai rahama shi wadda kuma ta keɓantu wasu bayi
Na'am. Mm. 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 A ƙiyama.
a ƙiyama. Ko da a nan duniyan ma akwai wani abu wanda aka ikhtisasi da shi da wasu mutane, ba ya keɓanci kowa ba,
Mhm. Mm. Ƙwarai da gaske.
ba ya keɓanci kowa ba.
Mm.
To wannan daga cikin abubuwan da su malamai ko kuma shi ma abocin wannan tafsirin ya nuni.
Mm.
To daga ciki sai yake kawo cewa Malam Anas, ai tunda akwai waɗanda an ce su an masu ni'ima, sai kuma waɗanda su kuma suna cikin, ko kuma mi waɗanda suka yi bi siratul mustaqim suna alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada.
Mhm. Mm.
Ko to daga ciki kuma akwai mi, akwai kuma waɗanda su sun taru da wancan.
Na'am. Mhm.
Amma kafin mu zo kan maganarsu,
Mm.
Ya zo cewa daga a cikin tafsirin Nuru Thaqalaini suna magana cewa alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan alladhina an'amta alaihim yana magana shi'ar Imamu Ali alaihi salam. Alladhina an'amta alaihim bi wilayati Ali, abin da ake ni kenan.
Wato wanda suka bi Imam Ali bayan ma'aiki.
Ahsantu. Alladhina an'amta alaihim, shi'atu Ali alaihi salam, alladhina an'amta alaihim bi wilayati Ali bin Abi Talib. Su aka yi ma ni'ima, an masu ni'ima ne da mi? Da ni'imar wilaya ta Ali bin Abi Talib. Ba su yi gaba da ita ba, kuma ba su saba mata ba.
Na'am.
Sannan ba su karkace daga bisa wannan hanya ta wilaya ba.
Na'am.
To nan sai yake ƙara bayani shi ma abocin wannan tafsirin, yake cewa innal mun'ima alaihim bi muqtada ma warada fi qawlihi ta'ala wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Was-salihin.
Sai ce wannan ala da darajataini ne. Ita wannan aya din tana bisa darajoji ne guda biyu. Daraja ta farko shine ya ce wahum annabiyun was-siddiqun wash-shuhada was-salihun. Wato level na farko ko
Shi ɗin ne dai matakin farko dai waɗanda Na'am.
to mataki na farko. Mataki na farko waɗanda suke cikin ayan nan. Wato ayan nan tana ɗauke da abubuwa guda biyu ne, darajoji guda biyu. Daraja ta farko su ne waɗanda ke ɗauke da wannan daraja ta farko su ne annabawa da shahidai da siddiƙai da salihai.
To.
Daraja ta biyu, ina zuwa.
To, malam,
Daraja ta biyu shine alladhina yalhaquna bihim duna sayrurati minhum. Waɗanda su kuma sun haɗu tare da su.
Amma dai ba su zama su ba.
Amma su ba su koma su zama su ba, ba su juya zuwa wato ba su yi tabdili zuwa su ba.
To yayi kyau malam. Dan ci gaba da shi wannan din insha Allah za mu dan huta kaɗan.
Na'am.
Sai mu dawo.
To, insha
Masu kallon mu, za mu dan huta kaɗan, za mu dawo, ku saurare mu.